A sauraro, za dai mu so don Allah da ku gyara zama tsab domin jin irin halin da ake ciki a gwabza yaƙin da ake tsakanin Iran da Amurka da Isra'ila, inda dai ƙasar Iran dai ta ƙara fitar da wasu sabbin sharuɗa da kuma wasu gargaɗi jim kaɗan dai bayan wasu munanan hare-hare wadda ƙasar Isra'ila so kai ƙasar Lebanon, wanda ya sanadiyar mutane akalla sama da mutum 300 tare kuma da jikkata mutane da dama, a daidai lokacin da Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, ya ce ya amince da tsakaita wuta na tsawon makonni 2. Kuma kazalika suka bayyana kan cewa sun amince da yarjejeniyar da ƙasar Iran ta aike musu, kuma cikin yarjejeniyar har da dakatar da kai harare kan Hezbollah da kuma Lebanon. Amma kuma kwana ɗaya tak da wannan magana, Isra'ila ta kai wasu munanan farmake-farmake zuwa ƙasar Lebanon. Sannan kuma haka zalika dai zai ƙara jin irin yadda shugaban ƙasar Amurka fa ya bayyana kan cewa ba haka suka yi da Iran ba, domin har yanzu dai Iran ta ƙi ta buɗe mashigar Hormuz, inda kuma za ku ji wasu martani masu zafi da ƙasar Iran ɗin ta yi. Sannan kuma haka zalika dai a halin da ake ciki fatani da Firayim Ministar ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu, a halin da ake ciki ya sauko ya nuna dai akan cewa eh, sun amince da sulhu, za a zo a zauna a teburin sulhu. Sannan kuma haka zalika dai wasu da dama sun fara kira akan cewa fa dama can asali ba a ba Yahudawa da Isra'ilawa amana, domin aka bibiye tarihi ma dama tun asali sun saba hakan. Sannan haka zalika dai za dai ƙara jin wasu kalamai da ƙasar ta Saudiya ta yi akan wannan rigima. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. A halin da ake ciki dai tuni da ƙasar Iran ta fusata, inda ta zargi Amurka akan cewa sun kai da sharɗa guda uku daga cikin sharɗan da suka gabatar musu, wanda hakan shine zai kai ga ba su damar buɗe mashigar Hormuz da kuma tsagaita wuta na tsawon makonni 2 kamar yadda ƙasar Amurka suka buƙata. Shugaban Majalisar Dokokin Iran Muhammad Bagher Ghalibaf ya zargi Amurka da karya wasu muhimman sharuɗa uku daga cikin sharuɗa 10 da ƙasar Iran ɗin ta gabatar domin tattaunawa domin ganin an tsagaita wuta. Wannan zargi dai na zuwa ne ƙasa da kwana guda bayan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin da ke yaƙi a Gabas ta Tsakiya. Tashar NBC News ta rawaito cewa hararen da Isra'ila ta kai a ranar Laraba kan ƙasar Lebanon sun fusata Iran, inda ta yi barazanar ɗaukar mataki idan Amurka ba ta tsawatarwa ƙasar ta Isra'ila ba. Abubuwan da shugaban majalisar Iran ke zargin Amurka ta karya a sharuɗan yarjejeniyar tsagaita wuta sun haɗa da ci gaba da kai hare-hare can ƙasar Lebanon, alhalin cewa har da dakatar da hare-hare ƙasar Lebanon Iran ta ginda a cikin sharaɗanta, kuma Amurka ta ce ta amince, amma kuma me yasa ƙasar Isra'ilan so kai hare-hare? Sai kuma na biyu, gano jirgin sama marasa matuƙi drone a sararin samaniyar ƙasar Iran. Iran ta bayyana kan cewa an dakatar da yaƙi kuma an dakatar da kai harare, amma me yasa ta gano wasu jiragen sama marasa matuƙa a sararin samaniyar ta? Sai kuma na uku, yunkurin hana Iran ci gaba da shirinta na sarrafa sinadaran uranium. Kamar yadda ƙasar Iran ta bayyana kan cewa ba za ta taɓa dakatar da ci gaba da sarrafa uranium ba, domin Amurka kawai tana tunanin cewa Iran tana da shirin mallakar makamin ƙare dangi ne. Iran kuma ta bayyana akan cewa tana sarrafa makaman sinadaran uranium ne saboda gudanar da ayyukan ta yau da kullum. Ghalibaf ya bayyana cewa irin wannan hali na ƙara tabbatar da rashin amincewar da Iran ke yi wa Amurka tun shekaru da dama da suka shige. Ya rubuta a shafinsa na X cewa wannan rashin amincewa da muke da shi kan Amurka ya samo asali ne daga yadda take karya alƙawura akai-akai, kuma abin takaici hakan ya sake faruwa. A da ke ciki, shugabannin Amurka da Isra'ila Donald Trump da Benjamin Netanyahu sun jaddada cewa Lebanon ba ta cikin yarjejeniyar tsagaita wuta, abin da ya sa aka ci gaba da kai mata harare can. Wannan mataki ya ƙara dagula lamarin, domin Iran na kallon hakan a matsayin karya yarjejeniyar da aka cimma, kamar yadda rahoton Al Jazeera ta rawaito. Fadar White House ta kuma bayyana cewa dole ne Iran ta dakatar da shirinta na sarrafa uranium, wanda ke ɗaya daga cikin manyan abubuwan da ake ta takaddama a kai. Ghalibaf ya ce wannan tushen tattaunawa da aka ce zai yiwu an riga an karya shi tun kafin a fara. Ya ƙara da cewa a irin wannan yanayi, tsagaita wuta ko shiga tattaunawa tsakanin ɓangarorin biyu ba abu ne mai ma'ana ba. Duk da waɗannan zarge-zarge, Ghalibaf bai bayyana a fili ko Iran ta janye daga yarjejeniyar tsagaita wuta ba, wanda dai a halin da ake ciki dai tuni dai Iran ɗin ta amince za a tsagaita wutan, inda ta bayyana akan cewa za ta tura wakilanta zuwa can ƙasar Pakistan, domin a can ne dai aka ware akan cewa a can ne dai za a tattauna. A Can ƙasar ta Pakistan. Sai dai kuma Iran ɗin ta bayyana akan cewa tana nan akan bakanta, domin ba za ta taɓa dakatar da shirinta na ci gaba da sarrafa sinadaran na uranium ba. Wanda kuma a da ke ciki, Iran ta bayyana akan cewa su fa dama can ba fa wani amincewa suka yi ba, matuƙar idan Amurka da Isra'ila kwata-kwata ba sa ƙaunar a ci gaba da wannan gudanar da wannan sulhu, to ita fa Iran dama a shirye take domin a ci gaba da gwabza yaƙin nan na tsawon shekaru da dama. Sai dai kuma yanzu dai halin da ake ciki dai, tuni dai Firayim Ministan ƙasar Isra'ila, wato Benjamin Netanyahu, ya sauko bayan ya ji wuya, inda ya shirya tattaunawa domin tsakaita wuta da Iran, wanda a farko Amurka ce ta amince, shi kuma ƙasar Isra'ila sun ki amincewa. To amma a yanzu a halin da ake ciki, tuni da Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sanar da maganar tattaunawa da ƙasar Lebanon a Gabas ta Tsakiya. Netanyahu ya bayyana cewa ya umarci majalisar ministoci ta fara tattaunawar zaman lafiya kai tsaye da Lebanon cikin gaggawa. Ya ce wannan mataki ya biyo bayan buƙatun da Lebanon ta daɗe tana yi na buɗe tattaunawa kai tsaye da Isra'ila domin samar da mafita mai ɗorewa, kamar yadda tashar Al Jazeera ta wallafa. A cewar sa, tattaunawar za ta mayar da hankali ne kan kwance ɗamarar ƙungiyar Hezbollah tare da ƙoƙarin kafa dangantakar zaman lafiya tsakanin ƙasashen biyu. Ya ce, a bisa la'akari da maimaitattun buƙatun da Lebanon ke yi na buɗe tattaunawa kai tsaye da Isra'ila, na umarci majalisar ministoci jiya da ta fara tattaunawa kai tsaye da Lebanon cikin gaggawa. Wannan tattaunawa za ta mayar da hankali ne kan kwance ɗamarar ƙungiyar Hezbollah da kuma kafa dangantakar zaman lafiya tsakanin Isra'ila da Lebanon. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, gwamnatin Lebanon ba ta mayar da martani kai tsaye ga kalaman Benjamin Netanyahu ba dangane da wannan sabon yunkurin sulhun. Sa'a guda kafin bayanan Netanyahu, shugaban Lebanon Joseph Aoun ya ce mafita ɗaya tilo ita ce tsakaita wuta tsakanin Isra'ila da Lebanon, sannan a fara tattaunawa. Ya ƙara da cewa yana aiki kan hanyoyin diflomasiya da ke samun karɓuwa daga ƙasashen duniya domin kawo ƙarshen rikici da addabar yaƙin. Isra'ila ta ƙaddamar da sabbin hare-hare kan Hezbollah bayan ƙungiyar mai goyon bayan Iran ta fara harba makamai kan Isra'ila ta ranar 2 ga watan Maris ɗin shekara ta 2026, kamar yadda Reuters ta rawaito. Hukumomin Lebanon sun ce hare-haren sun kashe kusan mutum 1,700 tare da tilastawa sama da mutane miliyan 1 barin gidajensu saboda tashin hankali. Wanda dai a yanzu dai a halin da ake ciki dai, abubuwa dai suna ci gaba ne da kwan gaba kwan baya, inda dai ake ganin cewa anya kuwa sulhun nan zai iya haifar da ɗa mai ido kuwa, inda kuma wasu na ganin cewa eh, tabbas wannan sulhu zai iya haifar da ɗa mai ido, amma kuma suna ganin cewa to ta ya za a ce cewa ana daidai maganan za a yi sulhu, su kuma ƙasar Isra'ila za su ƙaddamar da munanan hare-hare a kan ƙasar ta Lebanon, wanda wasu na ganin cewa fa kamar hakan fa ya fara saɓa wa ka'ida, kamar yadda Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya ce hararen da Isra'ila ke kaiwa Lebanon ba daidai ba ne kuma ya kamata ta dakata. A wata hira da tashar talabijin ta ITV, ya ce duk da haka da wuya a ce sun karya yarjejeniyar tsakaita buɗe wuta na wucin gadi da aka kulla tsakanin Amurka da Iran a wannan makon. Ba mu samu damar ganin dukkan bayanan tsagaita wutar ba, in ji shi, amma ya ƙara da cewa bai kamata a ci gaba da kai hare-hare ba. Tare da suka tabbatar akan cewa tabbas akwai abubuwan da ya kamata dole fa sai an kau da kai, kuma kazalika an kau da ido. A halin da ake ciki dai, ana shirye-shiryen tattaunawa tsakanin Iran da Amurka a Pakistan, wadda za ta gudana a cikin ƙarshen mako. Sai dai ya zuwa yanzu babu sanarwa a hukumance da ke nuna cewa tawagogin ɓangarorin biyu sun isa Islamabad, birnin da za a yi ganawar. Pakistan na ci gaba da kyautata fatan yiwuwar tattaunawar da kuma fatan cewa za a samu fahimtar juna, domin fa halin da ake ciki dai, tuni dai bayan tattaunawar yarjejeniya da ake ci gaba da ita wayar tarho, a yanzu a halin da ake ciki dai an ware ƙasar Pakistan akan cewa a nan ne dai za a je birnin Islamabad domin a je a tattauna tsakanin Isra'ila da Amurka da kuma Iran domin a kawo ƙarshen wannan takaddama da ke wakana da kawo ƙarshen wannan yaƙe-yaƙe da ke ci gaba da wanzuwa a yankin Gabas ta Tsakiya. Pakistan dai na ci gaba da kyautata fatan yiwuwar tattaunawar da kuma fatan cewa za a samu fahimtar juna. To amma a halin yanzu kowa jininsa a kumba. A wani saƙon da aka wallafa a shafin sada zumunta kafin daga baya aka goge, ministan tsaron Pakistan ya bayyana Isra'ila a matsayin tsinuwa ga bil'adama. Isra'ila ta ce ba za a amince da irin haka ba daga ƙasar da ta ce za ta yi aikin sasanci. Sai dai kuma daga bisani dai ministan tsaron Pakistan ya an goge wannan saƙo.
Yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma tsakanin Amurka da Iran na fuskantar barazana, kwana ɗaya gabanin ganawar keke da keke da aka yi sa ran ɓangarorin biyu za su yi a Pakistan. Shugaba Trump na Amurka ya zargi Iran da karya sharuɗan yarjejeniyar ta hanyar ƙin buɗe mashigar Hormuz ga jiragen ruwan dakon man fetur. Hukumar Kula da Sufurin Ruwa ta Duniya ta ce jiragen ruwa ƙalilan ne suka samu damar ratsawa ta mashigar tun bayan cimma yarjejeniyar. A ɓangare ɗaya kuma, Isra'ila ta ci gaba da kai harare kan Hezbollah a ƙasar Lebanon, abin da Iran ta ce ya saɓa da sharuɗan yarjejeniya. Sai dai kuma tuni da aka ji shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fito ya bayyana akan cewa ba haka muka yi da ku Iran ba. Shugaban Amurka Donald Trump ya zargi Iran da ƙin barin jiragen dakon mai su wuce ta mashigar Hormuz yayin da yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma ke tangal-tangal kafin hawa teburin sulhu a ƙarshen makon nan a birnin Islamabad na Pakistan. A wasu jerin saƙonni da ya wallafa a shafinsa na Truth Social, Mr. Trump ya ce hakan ya saɓa wa yarjejeniyar da aka cimma, sannan ya gargaɗi Tehran da kada ta kakkaɓe kuɗin wucewa ga jiragen ruwan. Buɗe mashigar Hormuz na daga cikin wani ɓangare na yarjejeniyar, to sai dai jirage tsiraru ne suka samu wucewa tun bayan fara aiki da yarjejeniyar. Tun da farko yayin wani jawabi da ya gabatar, jagoran addinin Iran ɗin Ayatollah Mojtaba Khamenei ya ce a yanzu mashigin na Hormuz ya shiga wani sabon mataki. A cikin wata sanarwa da aka karanta a gidan talabijin ɗin ƙasar, Mojtaba Khamenei ya ce Iran na da 'yancin ɗaukar fansa kan hare-haren Amurka da Isra'ila, kana za ta kare ƙawayenta wato Hezbollah da sauran ƙungiyoyin 'yan turjiya a Gabas ta Tsakiya. Ƙasar Pakistan ta ce tana da yaƙinin cewa tattaunawar zaman lafiya da za a yi a Islamabad a ƙarshen wannan mako za ta gudana kamar yadda aka tsara. To a yanzu dai tuni dai inda ƙasar Isra'ila ita ma ta sauko fa, inda ta fara nuna akan cewa eh, za ta shiga sulhun saboda ta ji wuta, domin fa sun da yaƙinin cewa matuƙar fa idan Iran ta sake kubucewa a wannan karo har ba samu dama an je an zauna a teburin sulhu ba, to fa tabbas zai fa wuya a iya ƙara shawo kan Iran. Domin tun da aka fara wannan yaƙe-yaƙe, ƙasashe da dama ne suke ci gaba da rarrashin Iran domin ganin an je an zauna a teburin sulhu, amma Iran ɗin ta ƙi, saboda Iran ɗin tana bayyana kan cewa ta san su waye Amurka da Isra'ila, domin an sha yin alƙawura da su, an sha yin yarjejeniya da su, amma kuma daga bisani su zo su saba. Don haka ba za ta iya tattaunawar sulhu na wani yarjejeniya tsakanin Amurka da Isra'ila da Iran ɗin ba, kamar yadda ƙasar Iran ɗin ta bayyana. To da ƙyar dai aka samu har aka iya shawo kan ƙasar Iran ɗin, inda Iran ɗin ta gindawo sharuɗa guda 10, wanda kuma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce ya amince da sharuɗan. Sai dai kuma kwatsam kwana ɗaya da wannan yarjejeniyar, kafin a gudanar da yarjejeniyar keke da keke wadda za a gudanar a Pakistan, aka ji ƙasar Isra'ila sun kai wa Lebanon hari, wanda Iran ɗin ta bayyana kan cewa dama ta faɗa wa duniya akan cewa Isra'ila da Amurka ba fa ƙasa ce da za a yarda da su kai tsaye ba. To amma kuma duk da haka a yanzu dai Isra'ila ta ji uwar wuta kuma ta ji uwar bari. Yanzu a da ake ciki da tuni da Firayim Ministan ƙasar Isra'ila ya umarci ministoci da a fara tattaunawa kai tsaye da ƙasar ta Lebanon domin kawo ƙarshen wannan gwabza yaƙi da ake ci gaba da gwabzawa, wanda suna ganin cewa matuƙar fa idan Iran ta sake kubucewa a wannan karan, to fa gaskiya zai wuya a iya shawo kan Iran domin a zo a zauna a teburin sulhu. Inda kuma a gefe guda dubbannin Amurkawa ne suke ci gaba da yi wa Trump kiranye-kiranye akan cewa dole dole Trump sai ya sauka da kan mukamin shugabancin da yake, domin ba abin da yake haifarwa face jawo rikice-rikice a duniya ma baki ɗaya. Maimakon ya ci gaba da abubuwa, amma ya je yana tsoma kai abubuwan da ba su shafi Amurka ba, kuma ya je yana haddasa wasu rigingimu a ƙasashen duniya. Inda wasu suka fara kiranye-kiranye kan cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya zama dole fa ya yi murabus da kan kujerar shugabancin ƙasar. Wanda dai halin da ke cikin da aka fara wannan gwabza, wanda yanzu an wuce kwanaki 40 kenan, al'amura dai suke ci gaba da kwangwabakon baya, wanda dai mutane da dama ke ci gaba da fatan ganin cewa an zo an zauna a teburin sulhu, yanda kuma suna ganin cewa tunda Iran tunda aka fara wannan gwabza yaƙi tana ci gaba da samun nasara, gwara kawai ta ci gaba da wannan gwabza yaƙi domin ta karya lagon Amurka da Isra'ila a duniya. Inda kuma suna ganin cewa eh, gwara a zo a zauna a teburin sulhu, domin sulhu alkhairi ne, saboda ba wai nasarar da Iran za ta samu ba ne, a'a, halin da duniya za ta shiga. Domin fa tabbas Iran ta fara jefa duniya a cikin wani hali, saboda wanda ba ana kowa na ganin cewa Amurka ita ce take da ƙarfin da za ta iya jefa duniya a cikin wani hali, sai kuma gashi daga fara wannan yaƙi Iran ta fara gurgunta tattalin arzikin duniya ma baki ɗaya, ba ma na iya Amurka da Isra'ila ba. Shi yasa dai mutane da dama ga sauran ƙasashen duniya suke ci gaba da goyon bayan fa gwara fa a yi sulhu da Iran, domin iya yanzu kenan.
Nan gaba kaɗan fa ba san me suka ƙulla ba, ba san wani irin makamai gare su ba, domin tun da aka fara wannan yaƙin kusan kullum ƙara fito da wasu makamai suke wanda duniya ba taɓa tunanin cewa sun mallaka ba. Don haka matuƙar aka ci gaba da wannan gumurzu, to fa tabbas ba zai yi wuya ba su ci gaba da fito da wasu makamai hatsabibai fitinannu ba, inda wasu ma ke zargin cewa anya kuwa ƙasar Iran ba ta mallaki makamin ƙare dangi ba. Kowa dai da irin abubuwan da yake tofawa akan Iran, duba da irin yadda aka ga Iran ɗin ta tsaya tsayin daka kan kafafunta, kuma har kawo yanzu an gaza kawo.